Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce, a ranar kuwa aka fara bankawa Bilkisu kayan gyara, a same day aka fara treating Z da maganin da aka kawo daga Najeriya. But ba su bari asibitin sun gani ba, don suna iya hanawa, su kuwa so suke ɗansu ya farka. Askin da ta damu a yi masa kuwa aka ƙi yi, aka ce sai ta aure shi, sannan ita ta yi mai, don tsabagen damuwa har ummanta ta yi maganar askin ba ta sani ba, because wani abu wai kunya, kamar ƙaurace mata yake yi in dai akan maganar Z ne. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. A nan Najeriya ana ta preparation na ɗaurin auren Z da Bilkisu. A nan Germany kuwa ana jiran farfaɗowar Z, don ana 4 day kenan da aka fara mai treatment. Kuma Professor bai sami kansa ba, don haka bai sanar da Dr. Mahir abin da su Hakim suka aikata ba, kuma bai ma nemi Hakim ɗin ba. Iyakan abin da suke jira shine farfaɗowar Z, wanda a tsarin treatment ɗin suna saka ran kafin satin ya ƙare zai farfaɗo, wanda kuma ya rage saura kwanaki 2 a ɗaura aurensa da Bilkisu. Ita kanta bata san me take ji game da auren ba. Daɗi ne ko kuma tausayin kanta, dan daga Ammi, Ummi da Baha duk sai zuzuta mata maganar auren suke ta ji sauƙi da daɗi a zuciyarta. Ranar da ya kasance ranar da su Dr. Mahir da Dr. Muhammad za su koma Najeriya, don washe garin ranar za a ɗaura auren 'ya'yansu. A ranar bayan tafiyarsu, Bilkisu ta kasa sukuni, ta rasa me ke mata daɗi. Gashi tana son ganin Z ɗin, amma ta rasa yadda za ta yi. Ba ta gansa ba, sai cikin dare ta sulale ta nufi ɗakin, ta zauna tana kallon sa. Ta rasa me za ta yi, farin ciki ko akasin haka, dariyar murna ko akasin haka. Yanzu fa aurenta za a ɗaura da shi. What if he wakes up and said baya son ta, ya za ta yi? Sai ta kuma mayar da daradaran idanuwanta akan kyakkyawar fuskarsa. Ta kasa furta komai, ta kasa tantance feelings da take ji game da shi. Ƙura mai ido ta yi tana kallonsa. What is she feeling? The feeling is different. Is she actually in love with Zaid? Sai ta ƙara girman idanuwanta ta hanyar buɗe su sosai ta furta a zahiri. I'm in love with Zaid Mahir? Promise. Abin mamaki, abin mamaki, me ke damunta ne wai haka? Ta yi wa kanta tambayar, sannan ta ba ma kanta ansa. What else? What else if not love? Hakan ya sa ta shiga murmusawa ita kaɗai ba tare da ta san tana hakan ba. Mayar da idanuwanta ta yi zuwa kan suman kansa da ya yi yawa fiye da da, sai ta ji kamar ta masifi Hakim da ke kula da shi. Akan menene ba zai gyara mai fuska da kai ba? Gashi nan suman kansa da na fuskarsa sun wuce misali. Ai hakan sai ya ƙara mai rashin lafiyar. Zancen zuci take yi ita kaɗai. Daga bisani ta miƙe ta tofa mai addu'a, sannan ta fara tafiya don komawa ɗakinta. Tana tafe tana juyowa tana kallon shi har dai ta kai bakin ƙofar. Kamar kar ta fita, ta zuba mai idanu. Ta zuba mai idanun nan nata tana kallon sa cikin sigar da bata san yadda za ta alaƙanta shi ba. Firgigit kamar an tsungule ta, sai ta ga kamar baccin da take yi har yanzu bata farka ba. Haba, in ba a mafarkinta ba, dama ta yaya zai yi yunƙurin yin wani abin sai dai a mafarki? Don haka ta saka kanta za ta fita, ta kuma jin alamar faɗuwar abu. Wani juyin bori ta yi a zafafe ta buɗe idanuwanta. Gabanta na tsananta bugawa, tana fargaban abin da zai biyo baya. In har bai yi alama ba, to gaskiya ba za ta taɓa yafe wa zuciyarta ba for making her imagination go beyond her limit. Sharewa ta yi, ta yi kamar za ta fita, sai dai hakan bai yiwu ba sakamakon jin numfashin mutum kamar yana gasping. Sai ta juya a rikice tana baza idanuwanta don ganin daga inda numfashin ke fitowa. Ba ta san lokacin da ta dira a gabansa ba sakamakon ganin ɓarin flower vase a gefen gadonsa. Saurin yaye comforter ta yi, hannunta na ɓari. Tana gama yaye comforter ɗin sai ta ga shi ke numfashin, kuma taimakon gaggawa yake buƙata. Don haka ta fita cikin gaggawa.
Bata tsaya ko ina ba sai a ofishin likitan. Da ƙarfinta ta shiga ofis ɗin tana ta ƙwala mai kira. A rikice ya fito daga cikin bathroom. Da shigarsa kenan yana tambayar ta ko lafiya. Ta rasa me za ta sanar da shi, sai kawai ta shiga kirawo mai room number tana faɗin 405, 405, 405. Ganin ta ruɗe sai ya ce da ita, "It's okay, let's go." Da gudunta ta fita, shi ma ya biyo ta suna rankayawa zuwa ɗakin. Da shigansu ya riga ta zuwa kan gadon. Ganin Zaid yana jerking, yana gasping. Da sauri da sauri sai ya cire mai mask ɗin, ya regulating device da zai rinka bashi iska. Ta yi cikin hanzari ya nufi ofis ɗinsa. Babu jimawa ya dawo shi da wasu doctors biyu. A nan ne aka buƙaci baby doctor da ta fita. Girgiza musu kai ta yi tana kuka tana faɗin ba za ta iya fita ba. Hayaniyar da ke fitowa daga ɗakin ne ya janyo hankalin Hajiya Madina da Hajiya Zinat da ke kwance a ɗakin masu kula da majinyata. Fita suka yi gaba ɗayansu zuwa hanyar da hayaniyar ke fitowa. Ko da suka tafi sai suka ga abin tashin hankali, wato Bilkisu ce ke famar rizgar kuka, while ga doctors na uku a ɗakin da Zaid yake, kamar dai so suke yi su yi stabilizing nasa. Sai Hajiya Madina ta ɗan janyo Bilkisu tana tambayar ta me ya faru, in banda kuka babu abin da take yi. Hakan ya sa Hajiya Madina janta suka bar wurin, a inda Hajiya Zinat ta tsaya tana hango abin da ke gudana a ɗakin. Duk hankalinta a tashe yake, ko me ya samu Zaid ɗin sai Allah. Don haka zirga-zirga ta shiga yi a bakin ƙofar. Hajiya Madina dai bata dawo ba don ba ta jin za ta iya ci gaba da witnessing abin da ke faruwa, sai ta tsaya tana rarrashin Bilkisu kawai. Hawa floors kafin doctors ɗin su sami damar saisaita Zaid, don sun fahimci cewa ya farfaɗo ne kuma da ƙarfinsa ya farfaɗo, don kuwa so yake ya farka gaba ɗaya, sai dai ciwon da ke kansa wanda ya janyo masa surgery bai warke ba, don haka dole komai sai a hankali zai saba. Don haka dole komai sai a hankali zai saba da shi. They were able to seduce him don ya koma bacci, kuma he is calm, shi yasa suka fito. A nan Hajiya Zinat ta tare su tana tambayar su ko me ya faru. Shi babban likita ne ya yi inviting ɗinta zuwa ofis, ta bisa cikin hanzari. Bayan sun zazzauna ne ya kalle ta. At first mood face ya saka, first mood face ya saka, sai daga baya murmusa da smiling face ɗinsa ya ce da ita, "I must say congratulations, your son just regained consciousness and he is in good state of mind. He will wake up in not less than an hour or more with full strength and ability. What a surprise, I guess." Faɗaɗa murmushinsa ya yi yayin da Hajiya Zina ta tafi ƙasa ta yi sujjada. Ba ta ce da likitan komai ba sai da ta ɗago sannan ta kalle sa. Fuskar ta jike da hawaye, idanun ta sun yi jajir, tana dariya tana fidda hawaye ta ce da shi, "Thank you, thank you doctor, thank you." Shi ma murmushin ya mayar mata da shi yana girgiza mata kai. Ya san tana cikin farin ciki, don haka bai ga laifinta dan ta zage tukuru tana kuka. Daga ofis ɗin ɗakin zaman su ta nufa, inda ta ga Hajiya Madina ta na rungume da Bilkisu tana rarrashinta. Ita kanta mai rarrashin take nema, don haka ta ƙarasa shiga ɗakin ta ce cikin muryar kuka, "Hajiya ta shige ma Allah godiya, our Zaid is back." Ba ita kaɗai ba, hatta da Bilkisu sai da ta razana, don maganar a matsayin abin almara ya zo musu da mamaki da al'ajabi. Sai suka tashi tsaye baki ɗayansu. Hawayen Bilkisu ya kafe yayin da Hajiya Zinat ta buɗe baki cikin mamaki tana son yin magana amma ta kasa. Hajiya Zinat ta gane state of shock da ta shiga, don haka ta matso kusa da ita, ta riƙe kafaɗinta ta shiga girgiza ta tana cewa, Yes, Hajiya, Zaid is back for good. Yanzu na fito daga ofishin doctor kuma ya sanar da ni cewa Zaid ya farfado, kuma any moment from now yana iya farfadowa cikin ƙoshin lafiya. Abin godiya ne ga Ubangiji." Sai ga hawaye shar na fitowa daga idanuwan Hajiya Madina. Cikin farin ciki da jin daɗi ta rungume Hajiya Zinat ta saki kukan farin ciki. Petting bayan ta Hajiya Zinat ta shiga yi tana ƙara tabbatar mata da cewa AZ ya dawo musu. Irin farin cikin da suka tsinci kansu a ciki understatement ne. Sun manta da Bilkisu a ɗakin, wacce ta yi suman tsaye sakamakon jin an ce Zaid ya farka. A nan ta bar su, ita kuma ta nufi hanyar ɗakin da Zaid yake. An saka dokar kan wanda ya shiga ɗakin har sai ya farka, amma ita kam kai tsaye ta shiga ta rinka bin sa da kallo, tana jin wani abu a ranta game da farfadowar Zaid. A haka ta zauna gwiwa a sake, ta kafa mai daradaran idanuwanta waɗanda suka canja launi zuwa jajaye saboda kukan da ta yi sake-sake.
Kala-kala ta yi a zuciyarta, mafi akasarin sake-saken sun ta'allaka ne ga mafitar rayuwarta in Zaid ya farfaɗo, ya kuma gane cewa shi da ita sun zama ma'aurata, waɗanda za su rinƙa zama inuwa ɗaya tun farfaɗowarsa har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Ya zai karɓi maganar? Shin da wani siga zai fahimci maganar? Zai amince da ita ko kuma a'a? Zai ma yarda ya ɗauke ta a matsayin abokiyar rayuwarta har abada? Abokiyar rayuwarsa har abada? Waɗannan tambayoyin sun tsaya mata a rai. She knows that tomorrow will be her wedding day, ranar da ba za ta taɓa mantawa da shi ba a rayuwarta, saboda tambari ne that will signifies a new life, a new beginning, a new world to her. But is she well prepared and ready to accept it? Sai ta kuma kallonsa, ta ga yadda yake fidda numfashi a hankali. Har yanzu bata san me take ji game da shi ba. It is somehow mixed this it is somehow mixed the chemistry is it is somehow mixed. The chemistry is overreactive reaction. The chemistry is overreactive reaction ɗin na boiling ko wani ɓangaren da saƙo na jikinta. Hakan ne ya fara ɗibar caji, sai ta tsagaita da tunane-tunanenta ta ci gaba da kallonsa. 1 a.m. Suna a haka, shi yana baccinsa, ita kuma ta kasa runtsawa, tana ta binsa da kallo already. Nervousness ya gama yi mata da baibayi, ya hana ta sukuni. Tana kan kallon nasa sai ta ga ya fara juyawa da kansa. Idanuwansa a rufe ruf, sai ta tashi ta matso kusa da shi tana gyara mai abin numfashin da aka saka mai ɗazu. Sai ya dakata daga juyawar da yake yi, ya tsaya da kansa a gu ɗaya. Ita ma sai ta nutsu kamar mai son haddace wani abu. Kusan 5 minutes bai motsa ba, sai ta ji ranta ya fara mata ɗaci-ɗaci, ta ji ɗakin ya mata wani iri, don ta gama sadaukarwa ba gaske ba ne, kawai yaudarar ta ne da idanuwanta ke yi. Sai ta haƙura ta koma kan kujerar. Kafe shi da idanuwan zuwa yanzu sun ƙara girma sakamakon takura da suka samu daga gare ta, don kuka ne ba kaɗan ba ta yi ɗazu, ga rashin baccin da bata yi ba, ga tunani, duk sai suka taru suka haddasa mata damuwa, don har barkono barkono idanuwanta ke mata, amma bata cire tsammanin sake haɗa ƙwayar idanuwanta da Zaid ba. Gradually, synchronously ya buɗe idanuwansa kaɗan, sai ya maida ya rufe. Duk bata lura ba, sai da ya kuma buɗe su a karo na biyu, ya sauke su a kanta. Duk bata sani ba, sai da ta ji a jikinta kamar mutum ya kafe ta da idanuwa, sai ta yi wuf ta ɗago with the hope of seeing him fully awake. Gani ta kamar idanuwanta gizo yake mata, dan murza su ta yi ta tsaya, sai ta ga still ita yake kallo. Abin bai mata ba, sai ta rufe idanuwanta for a moment, ta buɗe su, ta ga ita ce dai yake kallo. Don haka sai ta shiga pinching hannunta, but the reality is well said, shi ɗin ne dai, ba mafarki ba kuma imagination ba, mafarki ba, ba kuma imagination ba. Sai a hankali kamar mai sanda ta fara takawa kaɗan kaɗan tana kallon fuskarsa. Sai ya bi ta da idanuwanta, sai ya bi ta da idanuwa, ta kuma dawowa ta gabansa, still ya bi ta da idanu. Sai ta dawo gabansa ta tsaya, shi ma idanuwansa suka tsaya a kanta. Ya tsura mata idanuwa kamar bai taɓa ganin ta ba. She was out of words. Sai kawai ta juya cikin hanzari ta fita, ta nufi ɗakin iyayen nasu. Ta gansu zaune, don tun da ta bar ɗakin suke neman ta suka rasa. Suka neme ta suka rasa. Sai Hajiya Madina ta fita duba ta, ganin ta a ɗakin Zaid yasa ta girgiza kai, ta dawo ta sanar da aminiyar tata abin da ta gani. Sai suka zauna zaman jiran farfadowarsa, ba su koma baccin ba. Da shigar ta cikin extreme euphoria ta ce, "Umma, Zaid, Zaid ya tashi, wallahi tashi, wallahi ya tashi, baya baccin, idanuwansa a buɗe suke, zo mu je ki gani." Tausayi ta ba ma iyayen nasu, don sun gano mummunar son Zaid ya gama kama ta, har yana shirin illata ta ba tare da ta sani ba. Sai da ta ja hannun Umma sannan suka biyo ta zuwa ɗakin Zaid ɗin, suna fatan ganin abin da Bilkisu ta faɗa. Wanda suka shiga ɗakin, ganinsa suka yi a zaune jingine kaɗan da gadon, idanuwansa lumshe, yana fitar da numfashi kaɗan-kaɗan, sai suka ga kamar a mafarki. Ƙarasa isowa kusa da gadon Hajiya Madina ta yi, tana mai son gaskata abin da idanuwanta suka gane mata. Da isarta, hannunta na ɓari ta ɗaga ta kai kan kafaɗarsa, sai ya buɗe idanuwansa kamar an wanke mai ido. An wanke mata ido don ganinsa shi kaɗai, sai ta yi saurin kiran sunansa. "Zaid, baby, Zaid, are you really back?" Duk a hargitse take magana, don haka ya juya mata idanuwa alamar eh, sai ta rarumo Sai ta rarumo sa ta rungume tana mai sakin kuka haɗi da faɗin, "Zaid, ka yi baccin doguwan zango ba tare da ka sani ba. You were unconscious for almost a month. Har ana ce mana za ka kai 3 to 4 months kafin ka farfaɗo. Baby, I was in great hell of pains. I was hiding it not to worsen the situation." Sai ta yi bursting into tears. Shi kuma ya kasa faɗin komai, amma yana jin wani abu a ransa, but he can't say it out. Don haka ya shiru yana sauraron ta har dai Hajiya Zinat ta zo kusa da su tana mai taɓa kafaɗar Hajiya Marina akan ta daina kukan da take yi, bai dace ba. Sai ta daina kukan, ta ɗago tana kallon sa kamar an ce da ita za a ɗauke mata shi, yayin da Bilkisu ta ƙure su da ido tana kallon duk wani motsinsa har dai ya yi wani tunani ta bar ɗakin. Ɗakinta ta koma, not minding what the time is. Kawai ta shiga kiran layin Bilal. Su sau biyu tana kira yana ƙarewa ba tare da an ɗaga ba. Bata haƙura ba, ta ƙara kiransa. Cikin magagin bacci ya ɗauka yana tambayar ko wane ne, don bai duba lambar ba. "Apple, wake up! Apple, wake up, you rascal," ta faɗa cikin great excitement. "Apple, wake up, you rascal," ta faɗa with great excitement a muryarta. A rikice Bilal ya tashi haɗi da buɗe idanuwansa da kyau ya ce, "Apple, ke ce? What happened? Is brother in-law awake?" Duk a jere mata tambayoyin nan, ba ta san lokacin da ta sake dariyar murna da jin daɗi ba. Sai ta ce, "Bilal, Zaid is back. Zaid ya farfaɗo. I'm happy. I'm just excited. I'm just excited. And I feel that I can't take the whole happiness all alone. That is why I call you. Are you happy?" Ta yi tambayar da eagerness a muryarta, sai ya yi saurin bata ansa da, "Damn your second thought, Apple, of course I am happy. How could you even think that I am not happy? Of course I am Apple. I am Apple. Na ma fi ki farin cikin farfadowar brother in-law." Murnarsu suka yi tukuru. Suna tsaka da celebration ɗin, Bilal ya ce mata, "Apple, gobe fa shikenan za mu daina duk waɗannan wasannin da muke yi because you will become Mrs. Mahir and the bond between us will be weakened." Sai mood ɗinsu ya canja su duka, don yanzu ta tuno cewa da zarar an ɗaura auren shi kenan duk wata ƙarfaffar alaƙar da ke tsakaninta da twin brother ɗinta. Sai ta ji hawaye na bin fuskarta. Sun ɗau lokaci a haka kafin daga bisani ya daure ya ce, "Apple, don't worry, muna tare a zuciyoyinmu ko da ba mu tare a zahiri, kin ji?" Amsa mai ta yi tana mai share hawayenta. "Na ji Bilal, kuma na yi maka alƙawarin ko da ba mu tare son ka a zuciyata daban take, ba zan iya haɗa ta da kowanne ba. You are special to me." Kasa yin shiru ya yi har sai da ya furta mata, "Apple, I'm gonna miss you. Please don't forget about me." Tarar numfashinsa ta yi ta hanyar ce mai, "Come on Bilal, stop talking like that. It makes me feel like crying already." Sai ya ɗan murmusa ya shiga teasing ɗinta. Ita ma tun ba ta biye mai har ta fara mayar mai da martanin tsokanar da yake yi mata. A haka suka karasa da ragowar daren, ba su ajiye wayar ba har sai da ƙarfe 4:30 na dare ya buga agogon ɗakin Bilkisu. Sai ta mai bye bye ta ajiye wayar. She was lost in her thought. Don haka bata ma san lokacin da bacci mai nauyi gauraye da daɗi ya sauke ta ya ɗauke ta ba. 7 a.m. A lokacin ta farka, shaf ta sha'afa bata yi sallar asuba ba, don haka a hanzarce ta sauko daga kan gadon tana addu'ar tashi daga bacci haɗi da yawning. Sauri sauri ta yi alwalar ta fito ta tada sallah. Ta makara ba kaɗan ba, shi yasa ta yi saurin tada iƙama ta sallame raka'o'i biyunta ta zauna addu'a. Bata bar abin sallar ba sai da ta ɗau mintuna kusan 30 sannan ta sallame, ta miƙe tana folding prayer mat. Daga bisani ta shige toilet ta yi wanka ta fito. Abincinta ta tarar a kan tebul da aka saba ajiye mata abinci da magungunanta. Don haka shiryawa ta cikin usual wear ɗinta, wato doguwar riga maroon color, sai bata yafa mayafin ba, ta ɗaura kawai. Zama ta yi ta buɗe abincin, kallon abincin ta yi for a moment kafin ta yi bismillah ta fara cin abincin. Ba wani yawa wanda ta ci, ta rufe, ta ɗau magunguna ta sha. Har ta kwanta sai ta tuna da bata gansa ba, don haka ta tashi ta nufi hanyar ɗakinsa. Babu komai a ranta ta tura ƙofar ta shiga haɗi da yin sallama. Ba a amsa mata ba, don haka kanta tsaye ta shiga tana raba idanu don ganin inda yake. Sai dai bata yi nasarar ganinsa ba, don kuwa an fitar da shi an yi transferring nasa zuwa wani well equipped room da ba shi special care tunda ya farfaɗo.
Sai ta ruɗe, ta rasa me ke mata daɗi, ina kuma ya tafi.